Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Muhammad Dokoro. Shirin da ba saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio kan mita 97.3 a garin Gombe. Wani shiri ne da ke ba ku dama ku shigo yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a zauren nasa domin ba da fatawa da kuma amsa tambayoyin ku da irin gwargwado kamar da shari'a ta tanada. Sunana Abubakar Yahya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin. A yanzu ma malam ya kimtsa domin mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata a cikin ilimin muka da malam yake bayarwa a cikin wannan zaure mai albarka. A karmaka labarkar shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma kamar yadda aka saba al'adan shirin da an buɗe mukan ba da dama malam ya mana matashiya a cikin zauren nasa kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo domin yin tambaya abin da ya ajiye mu kenan a wannan lokaci. A karmakallahu, da mai aka shigo zauren a yau?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To, Malam Bakar, abinda za mu buɗe wannan shiri da shi abu ne guda biyu akan abu ɗaya.
Na'am.
Wato abu ɗayan shi ne ɗan adam matashi yake ko ba matashi ba. Abu biyun kuma su ne duniya da kuma lahira.
Na'am.
Ita duniya dai muna cikinta a yanzu, kafin wani ɗan lokaci kuma wala Allah a tashi zuwa ga ita lahira. To dukkan waɗannan ba su samuwa da lalaci da ragwanci da zaman banza, duka ba su samuwa. Kau kuma kai ne kai kaɗai, kuma dole za ka rayu kai kaɗai ɗin a wannan duniyar, kuma za ka rayu ka koma lahira. Abu ɗayan dai kai ne za ka rayu a wannan duniya kuma za ka mutu za ka koma lahira. Azancin wannan magana ko kuma abin da muke so mu isarwa musamman matasanmu, su ne muke magana da su, saboda ire-ire na da waɗanda suke sama da ni da waɗanda kuma suke ƙasa da ni kusa za mu iya cewa rayuwa ta tasan maƙarewa. Domin ai dama manzo Allah ya ce rayuwar tana tsakanin 60 ne zuwa 70, daidai ne suke ɗorawa akan haka a cikin al'ummarsa. To kai matashi kana da wannan rayuwa a gabanka, kuma kana da waccan rayuwa ita ma a gabanka, kuma dole guda biyun nan sai an yi su. Babu makawa ka rayu, babu makawa kuma za ka mutu. To amma mai matashi ya tanada mu wannan rayuwar tasa a wannan lokaci, kuma mai ya tanada ma wacce bayan ya mutu zai yi, kuma dole ne sai an yi su. Wannan rayuwa abinda nake nufi shine kowane mutum ya miƙe kuma buɗe idanunsa, kowane matashi da yake da kallon cewa ko gwamnati za ta yi masa wani abu ko wani zai yi masa wani abu, duka wannan ba ita bace. Allah ya baza ayyuka a bayan ƙasa, kamar yadda muka sha faɗi cewa abu uku suna taimakon ɗan adam a rayuwarsa ta duniya da kuma ta lahira. Abu na ɗaya shine addininsa. Shi addininsa amfaninsa shine ya haɗa shi da Allah, ya saka shi ya zauna da mutane lafiya, saboda addini yana koya masa kyakkyawan ɗabi'u da halayya nagartattu. Wannan kuma shine yake mayar da mutum salihi, wanda kuma shine yake iya haɗa ɗan adam da ubangijinsa, Allah ya ji daɗinsa ya masa abin da zai yi masa wanda yake so. Dole ka yi shi. Idan kai wasa ba ka yin addini, to babu shakka ka gamu da matsala ta duniya da kuma ta lahira. Addini yinsa Allah yana son ya saka ka cikin bayinsa nagartattu. Idan ya saka ka cikin bayinsa nagartattu, to ya ce inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin.
Na'am.
Allah ya ce ni na saukar da littafi, ni ne majibincin al'amarinka kuma ni nake jibintar halayyarka. Saboda ka yi addini, ka riƙe addini, sai in shiga cikin al'amarinka, in jibinci al'amarinka kuma in taimake ka a wannan rayuwar. To haka kuma lahirar ka za ta fi nan kyau. To kowane matashi ya mai da hankali da maganar addini. Ba magana ce ta za ka yi shaye-shaye ba, ba magana ce ta za ka yi abin da ka ga dama a wannan rayuwa, to za ka girbi kuma abin da ba ka so. Don haka koma kan harkar da ta shafi addinin da Allah ya halitta ka dan shi. Wannan zai sa ka ci daɗin duniya kuma ka ji daɗin lahira. Abu na biyu da ɗan adam matashi ya kamata ya riƙe shi ne ilimi. Wato ilimi na sana'a, ilimi na addini. Saboda shi ko ilimi shi ke haska ma ɗan adam rayuwa da hasken rayuwarsa, shi yake haskaka mishi hanya, kuma shi ilimi shi yake ɗaukan mutumin da ba kowa ba ya mai da shi kowa, kuma shi yake ɗaukan gidan da ba kowa ba sai ya mai da gidan ya zama kowa. Shi ilimi shi yake saka darajarka ta ɗaukaka. Don haka kowane matashi ya tashi ya tsaya. Na farko abin da na faɗa, ya riƙe addini ya yi shi. Na biyu ya tsaya ya yi ilimi. Wannan abun shine zai taimake shi a rayuwa. Ilimi zai haɗa ka da mutanen da duk baka tsammani, zai ɗaga darajar ka yadda baka tsammani. Kowane matashi abu na uku da zai yi a rayuwa shine sana'a. Lalle ne kowane matashi ya tashi ya nemi sana'a kuma ya daina zaman banza. Ya daina jiran wai wani zai tafo daga Abuja su je iyakar suna tara. Ya daina tsayawa yana jiran wani mutum ya shiga bakar mota ya ɗaga gilas ana tuƙa shi, baka kallon sa yana kallon ka. Ka daina tunanin bangar siyasa za ta amfane ka. Ka daina tunanin wai za ka zama 'yan sara suka zai maka amfani. Ka daina tunanin wai in ka sha ƙwaya shikenan kana jin damuwarka ta tafi. To ita ma ƙwayar ai tana da level, tana da lokacin sauka. Akwai lokacin da in ka sha ta ta girgiza ka, ta mai da kai marar hankali, ta barar maka da hankali, ka manta komai, to akwai lokacin da za ta sauka kuma ka samu kanka cikin nadama. Saboda haka ka nemi sana'ar da za ta shagaltar da kai. Mutane suna da, matasa suna da wani abu. Wani mutum ya je ya gama ko NCE yana yaudararsa, ko ya gama digirinsa yana wannan abun yana yaudararsa, ya kasa yin noma, ya kasa yin sana'a, ya kasa yin leburanci, ya kasa yin komai. Kullum hannunsa a aljihun wando ya yi zanzaro. Wanda in tsautsayi ya faru ya tura yarinya da ta soyi gyaɗa ba zai iya biya ba. Wannan matsala ce babba. Sannan ba ka da kokobo, ai tunanin kawai da wane ne ake cewa kai ba ka da shi, mai baka ba shi da shi, ai da kai da ɓarawon shawarar ku ɗaya. So matasa muna kiransu akan wannan su fa fahimta. Waɗancan halayya da muka ambata ba za ta fitar da su ba. Ruba da ƙarya da ruba da alfahari duk ba za su kai ɗan adam ba. Koma ka nemi aikin da za ka yi wanda zai taimake ka a cikin sha'anin rayuwa. Ita kuma sana'a tana haɗa ka da mutanen da duk baka tsammani. Dan sana'arka wani zai saka ka a babbar motarsa. Dan sana'arka wani zai kai ka har gidansa. Dan sana'arka wani zai karɓi namban wayarka ya sa kuma ku rinka magana. Dan sana'arka zai zamanto kana da kima da mutunci a idon kowa. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa, idan na kalli matashi ɗan gaye mai a wannan bashariya, fatar jikinsa tana sheƙi saboda yarinta, gashi da kyan gani. Idan na tambaye shi na ce me aikin ka, ya ce mun ba shi da aiki. Umar ya ce sai in ga ya faɗi ba daraja a idanuna, saboda babu abin da zai iya mutunta kansa da kansa. Wannan al'amari kuma A wannan gabar sai mun haɗa da gwamnati, domin harkar sana'ar nan da sana'o'i da ake da su, ni kaga da ra'ayina ne sai in ce wasu ayyuka ma da gwamnati take da ba su da amfani. Kamata ya yi ta kalli irin mutanen da suke da ƙoƙarin kamfanoni na kansu da sana'o'i da suka yi da yara kaɗai da suke ɗiba. Aka samu wani mutum yana da yara kusan 40 a ƙarƙashinsa.
Sama da haka.
To irin wannan shi ya kamata a ce gwamnati ta tallafa masa domin ya tallafi 'ya'yan mutane. Abu ukun nan fa ina gaya maka, idan ƙasa ta rasa su to ta yi asara. Idan ƙasar babu addini to ba ta da Allah kenan. Idan ƙasar ta zamanto ba ta da ilimi to ta zama bagidajiya, ta ci baya. Idan ƙasar ta zamanto ba ta da masana'antu to tattalin arziki kuma ya karye. Shi yasa muka ambaci waɗannan abubuwa guda uku. Addini muna tare da Allah dan yadda yake so haka zami, a hakan ɗin kuma zai taimake mu. A ilimi kuma mun kai ba za a mana wayo ba, za mu iya shige da fice domin ilimi shi yake haska mana cikin rayuwa. Sannan sana'o'inmu kuma su suke sa ƙasarmu ta ci gaba da jihohinmu da tattalin arzikinmu. Kowane mai sana'a da zai samu tallafawa daga gwamnati, su babu shakka waɗannan su ne tushe na gina ƙasa. Kuma akwai abubuwa da watakila wasu mutane za su yi ta tsammanin in an ce gwamnati ta yi za a ga kamar wani kuɗi ne mai yawa. Babu. Wani fa yanzu a sana'ar shi 20,000 ma ta ishe shi ko 30,000. Musamman abin da ya shafi mata. Wasu 100,000 idan ka suka samu ya ishe su. Wasu ku buƙatar shi ne a koya musu kuma a ba su kayan aiki. Ai ya fi ka je kai ta gine-ginen da ba za su yi wa mutane amfani ba, wanda watakila sai a yi shekara da shekaru ba mai shigansu. Da yiwa ka gama ka kulle kuma ka tafi, shikenan gine-ginen sai su dawo gidajen bera ko gidajen gizo-gizo. Watakila sai in za a yi baki a saka masu shara su share. To me amfaninsa? Gara ka gina wasu mutane su ginu da kai ginin katangar da ba za ta yi wa mutane amfani ba. Ka gina al'umma ta hanyar sana'o'insu, ta hanyar sama musu abubuwa. Wannan kuma dole gwamnati sai ta shigo ta yi wannan. So wannan shine abin da muke kira matasa. Ƙasar ta fara nuna wata sigina mai fitar da jaruta wanda akwai danja a gaba. Saboda kaga matasan da yawa suke, sana'o'in kuma ƙara lalacewa suke, sannan karatuttukan ma a jami'o'in sun zama komawa baya suke. Kuɗin makarantar yana son korar mutane. To me ya kamata a yi? Akwai noma. Me ya kamata a yi? Akwai sana'a. Me ya kamata a yi? Akwai wasu ilmummuka da za ka iya samun su a wajen wasu mutane. So matasa muna kira, kwanan baya mun gaya ma gwamnati cewa tana renon bama-bamai waɗanda idan sun tashi ba ita kaɗai za su samu ba. Domin duk ɗan siyasa ko duk wani mai mulki da zai iya bari a garinsa ana shan ƙwaya, ana sayar da ƙwaya, yana haukata matasa, wasu kuma suna yin kuɗi da hankulan matasa, wasu suna gina gidaje da hankulan matasa, sannan gwamnati ta zira idanu bata hana irin waɗannan mutanen fatocin ƙwaya ba, to bom muke dasa ma kanmu kuma zai tashi. Domin muna faɗa kullum, duk munasabar da ta faru muna yi, mukan yi magana da matasan, mukan yi da magana da su. Saboda haka ire-iren waɗannan fa, idan jahilci Malam Abubakar ya kama matashi bai da ilimi kuma ba shi da sana'ar da zai yi, jahilci yana tare da shi, ba aikin da ya shagaltar da shi, sannan yana jin yunwa ga kuma talauci, to wannan ba zai san kimar darajar jinin ɗan adam ba, zai zubar da shi. Wallahi zai zubar da jinin. Idan kashe mutum ya kama yayi zai iya yi. Saboda dama ilimi shi ke iya nuna maka, musamman na addini, shi zai nuna maka darajar ɗan adam, da kuma ilimin sana'a zai nuna maka mutuntakar ɗan adam.
Shagaltuwarka da ayyukanka shi zai ɗauke maka hankali daga kula da abin da wani yake yi, kana sana'arka. Sannan ibada kullum tana gyara ma zuciya, ruhinka yana zama mai kyawu da tausayi da rangwame da sanin ya kamata. Ta duk ka rasa su. To idan ka rasa waɗannan fa, lokaci kawai ake jira, kai bom ne a cikin al'umma, kuma idan ka tashi to za ka iya kashe kowa. Wanda kuma wannan shine abin da yake faruwa. Muna kira musamman ga gwamnatoci da matasa a sama musu ayyuka. Yanzu gashi Allah yana ta zubar da ruwa daga sama. Kasan rana ya cewa a wannan lokacin muka yi addu'ar Allah ya ba mu ruwa, kuma a daren Allah ya saukar da ruwa. Allah ya nuna mana in an roƙe shi yana amsawa. Har ma a lokacin muka ce, mai yasa ake roƙon gwamnati dan tana da shi? Allah bai da shi ne ba za a roƙe shi ba? Muka daga hannu muka roƙe shi, sai kuma ya kwararo ruwan. So saboda haka duk abin da za ka yi haɗa da addu'a. Lallai ne matasa ku tashi tsaye, kowa ya nemi abin da zai yi. Malam Abubakar, zai zama akwai matsala. Misali, a ce maka mutum yanzu ya yi shekara 27, matashi ne, kaga dai yana son mata, yana son ya saka riga, yana son ya kwana a wuri mai kyau. To bayi da wata hanya, duk girman ƙasar nan bayi da ko taku ɗani wannan na ƙasar bayi da shi, kila a gidan gado yake, kuma har yanzu a shekara 27 bai da ilimi na addini, bai da ilimi na zamani, ka gane, bai da sana'ar da yake yi, baya iya maganin 2,000 a rana, baya iya maganin 1,000 ma wani a rana. Ire-irensu su ne suka cika gari, kuma su ne suke zaune. Shekaran jiyan can na ce mu fita, muka fita yawo. Wanda muke yawon da shi ina nuna masa, na ce ka ga nan group ɗin matasa ne, ga su nan a zaune, ka san dai ba su da aikin yi. Duk wanda ya san zai samu 5,000 wallahi ba zai zauna a wannan gurin ba. Duk wanda ya san a wurinsa zai samu 5,000 wallahi ba za ka same shi a wannan inuwar ba. Muka wuce gaba ma muka samu wasu. Na ce to ka san dai muna da aiki ko? Ka san wannan bom ɗin idan ya tashi time ɗin sai yayi ba wanda ba za su iya ba. Domin dama addini shi yake koya maka girman wani, shi ke nuna maka mutuncin wani, shi ke nuna maka matsayar dangi da sauransu. To babu shi addinin. Ilimi kuma shi ke hango maka wani abu da zai maka amfani, to babu shi. Sana'a ita take shagaltar da kai, ta ɗora ka kai ta fita kullum kana nema ba tare da kana zuwa kana tada hankali ba, babu ita. To sai mai rage?
Ta'addanci.
Saboda haka sai dai ta'addanci da zubar da jinin mutane. To wannan shine musamman arewacin ƙasar nan. Wallahi muna da danja a gabanmu. A gefe guda kuma gwamnati ta naɗe hannayenta, ta zauna ta tsaya tana kallon masu sai da ƙwaya suna sayarwa, tana kallon masu fataucin ƙwaya suna kawowa, kuma ana saya ana sha. Ina jin ba mu da hankali, hatsarinmu yana da yawa. Wallahi idan muka yi wasa za mu girbi abin da muka shuka, zamanin yana zuwa. Don haka tun da wuri a shiga cikin wannan harkar. Gwamnati ta daina jin wai idan mun faɗi magana kawai za a ɗauka opposition ne mu ko 'yan wane ne, ka san abin da ake faɗa kenan, ko kuma a ce gardawa ne. Eh, mun yi gardanta kuma har yanzu muna kan layi, ba wani abu a ciki. Dan ka ce mun ni gardi ne, na yi zaman tsangaya shekara 18. Saboda haka dole ka san cewa abin da ake faɗin nan gaskiya ne, kuma al'ummar ka kana kishinta, kuma abin da aka faɗan nan ba zai faru ba, ai ya ma fara faruwa. Saboda haka dole gwamnatoci su kalla, iyaye kuma su kalla. Amma mu dai mun faɗa, kuma Allah ka shaida mun faɗa. Wannan shine. Saboda haka kowane matashi ya kama abubuwan nan guda uku: addini, ilimi, sana'a. Wannan shine kawai. Na'am.
Allah saka da alkhairi ya karama kallahu da wannan matashiya, shawarwari da za su amfani idan muka yi amfani da su. Na godiya ƙwarai da gaske. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin wannan zaure mai albarka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ake magana daga ina?
Kuna magana da Alhaji Ibrahim daga nan cikin wadan Fantami.
Na'am.
To, Malam Abubakar.
Da kai da Sheikh Malam Adamu da Kwaro. Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Amin.
Wannan magana da malam ya yi yanzu, gaskiyar magana yana magana akan gaba halin da ake ciki ne. A tambayar ta daman guda biyu ne.
Na'am.
Malam, ne matsayin mutumin da ba shi da wata sana'a sai dai babbar waya a hannunsa, ya zama yana tallaken siyasa, shi ne farin zuwa siyasa, ya zagi wancan, ya aibanta wancan, shi ne za a yi kuma da ɗan kuɗi kawai nuna yana zazzaɓi a ɗauki wasu yana kwance a gado, abubuwa da yin kamar da haka. Sai na biyu, makabartu gaba ɗaya yanzu sun koma ana musu gini, ana zagaye su da gini, a sa kayan bautar, a zuba duwatsu. Wanda kamar shekara 40 baya ko 30 baya mu ba mu san haka ba. Shin ilimi ne babu a lokacin? Yanzu ne aka samu ilimi na zagaye makabartu da ginin bulo? Ina tabbata Allah ƙara wa malam ya daraja.
Kaburbura. Amin ya Allah.
To na farko dai abin da ya fara magana da shi shine hukunci ga matashi da yake da wata katuwar waya ba shi da aiki sai aibanta wani ɗan siyasa ko ya ziga wani. To wannan duka yana daga cikin illar da muka ambata.
Na farko ƙwarai.
Domin rashin sana'a shi yasa kake zuwa kake ta tallan wani mutum saboda baka da aikin da za ka yi. Kuma rashin sana'a shi zai sa ka aibanta wani mutum dan wani mutum, saboda kila siyasar ba ɗaya ba ne take. Shi kuma ɗan siyasa abin da duk yake yi wajibi ne a kansa ya yi ma al'umma, ba sai an zuga shi ba. Domin da haka ya rantsuwa, da haka ya yaƙin neman zaɓe, da hakan kuma aka samu ya hau zaɓen. Ba shi da kokobo a cikin kuɗi, kuma dan yayi wannan ba ma dole ne sai an masa godiya ba. Ni ban gama dalilin da za a zo dan gwamna yayi kaza sai an gode masa ba. Akan me? Ai wajibinsa ne, ba kuɗin mu ba ne? Ai kuɗin mu ne, ba kuɗin shi ba ne. Kuma dama an ɗora shi ne ya zama ya jagoranci kuɗin ta yadda ya dace da mu abun da zai mana daɗi. Idan ka dubi as-siyasatu shar'iyya na Ibn Taymiyyah, littafi ne, ai ya faɗi yadda ake kasafta kuɗin gwamnati da yadda kuma ake biyan albashin ma'aikata. Duk Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. Shi karan kansa gwamna salare ne, idan wata yayi a biya shi, ba shi da haƙƙin sarrafa wani abun da ba shi kenan ba. Kuma idan zai sarrafa, wa shawirhum ne, aftuni fi amri, ku gaya mun ya za a yi, kuɗin nan naku ne, ba wai yadda ya ga dama kawai zai yi ba, ya share baki ya zauna kawai ya yi abin da ya ga dama, ba haka lamarin yake ba. To amma da aka kauce matsari, to sai wasu suka ga cewa su fa ba za su ci ba sai sun fara ƙarya. Saboda haka za su sai kattin waya, aikin su ɗaukan fotunan su suna turawa suna ƙarya a ƙarƙashin su. Kai in kaga ana yi ma wani ɗan siyasa kirari da tsarkake shi da ake a matsayin mutumin kirki, za ka rantse da Allah wani sahabin annabi ne ya dawo daga lahira. Saboda yadda aka ba shi tsarki da wanke shi, kamar ma ba shi da wani laifi gaba ɗaya. Duk wannan son zuciya ne, wallahi son zuciya ne, ba wai wani abu ne wanda ake ba. Duk masu yin suna yi ne saboda gindin zama. To kuma da yawa kuma sun yi sun rasa gindin zama.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka har yanzu a tsaye suke, gindin su ma bai zauna ba tukunna, balle har yanzu a tsaye suke. To kowanne ka ɗauka, idan kai yabon da ya wuce iyaka, to ka kauce ma shari'a. Idan kai zargin da ya wuce iyaka, nan ma ka kauce ma shari'a. Don haka ka ɗauki babbar wayar ka rinka zagin wasu, tara ma kanka gajiya kawai kake. A ɗazun nan nake kallon wani malami ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi tallahi babu abin da za ka yi nadama da shi a wannan duniyar kamar kai zunubi. Wallahi shi ne za ka fi komai nadama a kansa, kuma ko a ɓoye ka yi sai ka yi nadama a kai. Ka ɓuya dai ka saba ma Allah, to babu maƙiyinka kamar zunubin da ka aikata, domin shi ne yake taruwa har sai ya tura ka wuta. Kaga baka da maƙiyi kamar zunubi.
Kuma ana nan ana yi.
Rashin lafiya dan kana yin sa ba maƙiyinka ba ne, ita kafara ce ma.
Hasali Allah yana ɗora ma wasu mutane rashin lafiya don ya zama kafara akan su. Amma zunubi babban maƙiyinka ne in dai ba tuba ka masa ba, wallahi sai an buɗe an gani. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da muka ambata na cewa wasu ma sai a musu manyan wayar ake saboda su yi wannan kage-kagen. Ko a baka kuɗi yan 10,000 ko wani abu, ka zo kafar watsa labarai ko Facebook ko wani abu ka yi yabon da ba shi kenan ba, kai karan kanka ka san ƙarya ne. Akwai wallahi mutanen da suke magana akan wannan harkar, ko matansu sun san ƙarya suke, ƴaƴansu ma wallahi sun san ƙarya suke, ba gaskiya suke faɗa ba. To ina takaici da zubewar daraja, kana magana matarka ma ta san ƙarya kake, kuma ina maganar mutunci, kana magana ƴaƴanka ma sun san ƙarya kake. Kawai dai babanmu yana faɗin wannan magana ne saboda kawai suna samu, amma ya san wallahi ƙarya suke. To ai kaga daraja ta zube ai.
Babu.
To wannan kenan a wajen wanda ya kamata ya kare ka, don matarka ya kamata ta kare ka, ƴaƴanka ya kamata su kare ka, amma su da kansu a zukatan suna cewa kai babanmu nan ƙarya yake. Kai dai kawai suna faɗa ne saboda su samu wani abu. To ni abin da nake kira akan masu yin wannan, abin da suka faɗa suka rubuta yana nan a rubuce. Ko dai in suna son su haɗu da Allah lafiya su dawo su share su ce ƙarya suka yi mutane, ko kuma abin yana nan a rubuce.
Kuma yana rubuce duniya da
Ko masu Facebook ai suna maimaita shekara.
Eh ƙwarai, yana na Facebook.
Yana nan a Facebook Balle kuma a littafin mala'iku da suka yi rubutu.
balle a gaban Allah.
Za ka girbi abin da ka shuka, ka ji tsoron Allah. Mu gaskiya muke gaya maka, ko za ka ji haushin mu, amma dai ranar da muka haɗu a gaban Allah za ka ce an gaya maka. Don haka duk abin da za ka yi, ka yabi gwani ko ka yi wane ne, to ka yi shi bisa adalci, ka yi shi kuma bisa gaskiya, kuma ka yi shi bisa dacewa, wadda in ka tsaya a gaban Allah ba zai jawo maka fitina ba wannan abu. Wannan shine abin da ya kamata wato ka yi. Sai na biyu, batun mu abin da muka karanta musamman ma a fiqhul malikiya, ba a gini akan kabari. Wannan shine abin da muka karanta. Kuma malamai na ƙasar nan da 'yan izala da 'yan ɗariƙu da 'yan duk fiqhul malikiya suka karanta. Ba wanda bai san wannan hukuncin ba cewa ba a gini akan kabari, ba a shafa masa fenti, kuma ba a hana ka sa alama ba, amma ba ta rubutu ba. Idan ka sa wani dutse, shi yasa zaka idan ka shiga baqi'a ba mutumin da zaka ga an rubuta sunansa a cikin kabarin, amma an saka 'yan duwatsu alamomi ta can da nan, kowa zai iya abin nan. Asali ma da suka fahimci mutane suna zuwa suna yin wani abu, to duk kabarin da ya zama na sanannen wani mutum ne za su yi ƙoƙari su ga cewa yanzu in ka je Uhudu ba da maka kabarin Hamza, saboda an yi ma lebur din gurin gaba ɗaya.
An shafe shi kawai.
An shafe gama makabarta ce, amma ba za ka ga tudun wani kabari ba, an rufe saboda mutanen mu suna yin wani abu. Dan haka gini akan kabari wani abu ne wanda shari'ar da muka sani a nan da masabobinmu da komai da muke tafiya ba su ma yarda da wannan abun ba. To ni dai ban san inda mutane suka samu wannan abun ba. Kuma kamar yadda ya faɗa, ya ce shekara 30 zuwa 40 nan baya bai san wannan abun ba, saboda wancan lokacin babu ilimin. A wancan lokacin aiki ake da ilimin. Shi da gaskiyar magana ai. Wancan lokacin ana aiki da ilimin ne, kuma in an gaya wa mutane suna yarda, in an faɗa wa mutane suna yarda, idan malamai suka faɗa za su yarda. Yanzu kuma in malaman sun faɗa ba a yarda.
Gaskiya ne wannan magana.
Wannan magana gaskiya ce, haka take. Ko ka gaya wa mutum ba zai yarda ba, cewa ku rabu da shi, kuma gashi babu shi. So a wancan lokacin ga wata malam da kai tambaya shekara 40 nan baya ana aiki ne da ilimin.
Allahu akbar.
Yanzu kuma ilimin ne ake da shi, ba a aiki da shi. An gaya wa mutane fa, Sayyidina Ali manzo Allah ya masa wasiya, yace ka shiga makabarta, duk kabarin da kaga yayi tudu, ka shafe shi ya dawo kada ya wuce ɗani. Kaga manzo Allah ya wannan magana. Yanzu sai a zo a tila tudun kabari ya kai zira'i guda. Mun yi magana, mun yi magana, mutane suka ce ba su yadda ba. A hakan ma fa yanzu a ruwa idan an yi wannan ruwan, wannan tudun ƙasar ya fi itacen da aka saka a ciki sai ya rubza. Amma idan da zaka bar shi kamar ɗani, ai manzo Allah ba zai magana ta zama a banza ba. In ka bar shi kamar ɗani ba zai rubza ba.
Nauyin ƙasan bai kai ya rubza ba ya je ya danne abin da yake cikin kabarin. Amma yanzu ka tuna tilin ƙasa ta kai kujerar nan, kaga ɗin kabari ɗirkiki. Manzo Allah ya ce Sayyidina Ali ka shiga duk makabarta, duk kabarin da kaga yayi tudu irin wannan ka shafe shi kada ya wuce ɗani. Amma wallahi mutane yanzu ko ka faɗi wannan ba za su yarda ba, kuma ko ka ce musu kar ai gini akan kabari za su yi. Saboda a yanzu makabartan ta dawo kamar feguna ne, kowa da nasa. Wanda kuma da in ka shiga makabarta gaba ɗaya Lebur ce kawai, abu ɗaya ne, ba wani abu.
Abu ɗaya ne.
To amma yanzu kamar kowa an yanka masa fegin sa kuma an yi masa gini,
Har ma gane ake da na masu kuɗi da talakawa.
Har ma fenti ake yi da sauransu.
Gaskiya.
Wadda duk wannan shari'ar fiqhun malikiya duk bai yarda da wannan ba. Abinda muka gada kenan a ilmi, a shari'a, iyaye da kakanni, wanda kowa ya tashi zai yi, zai karanta qawaidi, zai karanta ahalari, ashmawi, Izziya, risala, wane ne askari, mudawwana, wane ne duka. Duk fa waɗannan da nake gaya maka akan wannan layin masabbar suka tafi. Kuma idan ka tafi za ka ga cewa suna cewa ba a gini akan kabari, ba a shafa masa fenti, ba a wane. So ga wata malam, a wancan lokacin ana aiki da ilimi, yanzu kuma ana aiki ne da son zuciya, kowa abin da ya ga dama yake, kuma ba yadda muka iya da
Gaskiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
mutane.
Allah sauke.
Awo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakar ya haya da kai.
Hello. Hello. To, wannan layin sa ya tsaya, shi bai ci gaba ba, shi bai. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina?
Malam Abubakar ya haya ɗaya da malam, ina muku barka da warhaka.
Muna godiya.
Lallai kuna wayar mana kai, kuna faɗakar da mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa sakamakon sa gidan aljanna ne.
Amin.
Amin malam.
Lallai malam, kuna nan kuna magana da baban gida dan Asaba Lawanci ne, muna nan muna bibiyan wannan shirya kullum.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tambaya na wajen malam shine akan maganan judul shukur ɗin nan.
Na'am.
To ko ta waya ne aka kira ni aka ban wani labari mai daɗi, to ko da ba da alwala kuma ko ban fuskanci alƙibla ba, kawai zan yi wannan sujjada ne, ko kuma sai na je na yi shiri na alwala na duba alƙibla, ko kuma na dan shirya abun ne?
Na'am.
Kuma za a yi biyu ne, za a yi sallama ko kuma a yi ne dai tambaya na.
Na'am.
Allah ta tashe ku lafiya malam.
Amin ya Allah. Amin.
Sujudu shukur wato sujjada ce ta godiya. Gaskiya mafi rinjayen malamai sun tafi akan cewa ba sai da alwala ba, ba kuma sai an fuskanci alƙibla ba, faɗuwa ce ake yi a lokacin da labarin ya zo don godiya, sai a kafa goshi a ƙasa. To ita kuma sujjada idan an yi ta akwai abu biyu da suke cikinta. Abu na farko shine lokacin da za a yi ta akwai kabbara. Abu na biyu idan an yi ta akwai tasbihi, domin ka kai iyaka wajen rusuna ma Ubangiji.
Na'am.
To za ka yi ma Allah subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi ɗaukaka, ni kam kaskantacce ne, na kafa goshi na a ƙasa. To wannan za ka yi shi, ka gane? To waɗannan abu biyu su ne shar'antattu a ciki. Na uku abin da malaman suka ce abin da yake da shar'antacce, in ka kai goshinka ƙasa kai wannan, to wannan halin shi ne halin da ya fi kowanne wajen kusanta ka zuwa Ubangiji. To suka ce to tunda ka go kusa da Allah, roƙi wani abu kuma.
Ya addu'a.
To sai ka roƙi wani abu. Babu maganar tahiya, babu maganar sallama a gurin. Kawai in ka roƙa ta shi ka tafi. Amma suka ce za ka tafi sujjadar ka yi kabbara, za ka ɗago ma ka yi kabbara. Amma maganar sallama ba su kawo ta ba.
Na'am.
Saboda ba sallah bace ta fita daga cikin sallah, don ba sallah bace ita, sujudu shukur ne.
Na'am.
Yawwa, idan an samu alwala shine an cika kamalarta. Idan an samu fuskantar alƙibla to shine an samu fuskantar kamalarta.
Amin.
Tana kama da sujudu tilawa, wato sujjadar da ake ta karatu alƙur'ani idan an zo mahallin
Sujjada.
sujjada din sai a yi sujjada.
Na'am.
Allahu ta'ala a'lam.
To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Okay, magana daga ina?
Bakar ya hada daga ɗaukar makallahu, fatan alheri a gare ku.
Muna godiya.
Akar makallahu, Allah ji kan iyaye.
Amin.
Amin, muna godiya malam.
Kuma Maka barka da dawowa, Allah Ubangiji ya karɓi ibada.
Na gode, amin malam.
Allah Ubangiji ya kara ɗaukaka.
Muna godiya tare da ku gaba ɗaya.
Sai da suna Dahiru Yariman Babura ne yake magana. Daga nan garin Jirgin yanki shi kan karon kumar Hawa take nan jihar Borno.
To muna jin ka.
Muna godiya, Allah ya yi albarka.
Tambaya na gaba na kamar haka.
Na'am.
Akar maka Allah, tambaya na shine, misali za ka iya gani kamar wani lokaci lokacin sallah ya riga ya wuce.
Na'am.
Amma kuma za ka ji ana kiran sallah.
Na'am.
Za ka ji lokacin sallah da ya riga ya wuce, amma ana kiran sallah saboda gobe wani da bai san cewa lokacin sallah ya wuce ba ya iya ji ya zo a yi sallah.
Na'am.
Shin mai hukuncin wannan kiran sallah ne a karmakan lawo?
Na'am.
Sannan kuma tambaya na biyu.
Na'am.
Akwai misali idan mutum ya zai samu sallah, ana sallah.
Na'am.
Sai ya samu an yi riga da an yi a ruku'i.
Na'am.
Ai wannan ruku'in mai ko kafin a dago.
Na'am.
Nan in akwai wanda suke yin kabbara ɗaya, sannan kuma akwai mai kabbara biyu. Misali na zuwa samu ai liman yayi ruku'i ne ɗin. Sai na ce Allah, sai ne kabbara guda sau ɗaya, sai in yi
Kabbarar harama kenan.
Sannan kuma wani kuma sai ya yi ruku'i ba sai ya yi kabbara sau biyu kuma. Shin aka maka Allah cikin wannan yanayin kuma wannan yanayin mai hukuncin wannan guda biyu ne?
Na'am.
To madalla.
Aka maka Allah, Allah Ubangiji ya tashe ku lafiya, kuma da ayyuka kan sassan ne ruwan banza ne, ku tashi lafiya.
To na gode. Na'am, abu na farko ne magana shi ne akan kiran sallah. Kiran sallah ana kiranta ne idan lokacin ta yayi. Sallah guda ɗaya ce ko biyu zan iya cewa, kai ɗaya ce ma, ita ce asuba wanda ake kira lokacin ta bai yi ba. Da cewa za ka ga juma'a ana mata kira biyu, mai kiran farko, amma ita ma wannan lokacin ya halatta a yi sallah don lokacin ta ya shigo. To kuma bayan an kira wannan an yi sallah, sai wani ya zo sake kiran sallah. Wannan idan an samu kamar dai haka nake fahimta, domin ya ce lokacin sallar ma ya wuce. To kuma sai wani ya zo ya kira sallah. Ai akwai abin da shi musulunci kullum baya son ka kawo wa mutane ruɗu da abin da zai raba kansu, baya so. Yanzu misali zan bayar. Fuqaha'u suka ce idan mutane a masallaci kamar misali sun zo magariba, sai ruwan sama ya sauko, sun yi sallar magariba ko kuma sun shigo sai ruwan sama ya sauko mai yawa, ruwan da ya kai ya jika mutane, kuma ruwan nan a kallon da ake masa ba zai faɗauke da wuri ba. So kaga sai aka ba su halaccin su haɗa sallah ko saboda ruwan da duhu da caɓi. Amma kaga wanda yake cikin gida ai ba a bashi wannan damar ba. Shi wanda yake cikin gida ai dama abin da aka yi dafa'ul haraj ne, an tunkuɗe maka wahala ne, saboda yanzu ga ruwa ya riga ya tsare ka kuma kana gurin sallar. So in an ce ai magariba kuma a sake dawowa to zaka cutu. To sai aka ɗauke maka wannan cutar, yanzu tunda haka ne an yadda ka haɗa sallah. To kaga za a kira magariba ne ana ji. Wannan shine abin da fuqaha suka ce.
Na'am.
Idan aka yi magariba za a kawo isha, to sai liman ai ladan sai ya kira sallah da sauti kaskantacce, sautin da mutanen masallacin kada suke ji. Mai yasa aka yi wannan? Saboda kada wani wanda yake can cikin gida ya ji yanzu suka kira sallah kuma suka yi sallar magariba, kuma yanzu sun sake kiran sallah, to wace sallah za su yi? To kaga wani wanda bai sani ba sai a saka shi a rudu. To sai shari'a ta tsare rudu, ta ce mai kiran sallan ya kira
jiyar da iya mutanen
da suke masallaci, wanda yake waje bai shafe shi ba, shi ko wanda yake cikin masallaci ya san me ake, bai da wata tambaya. To ta yaya za a yi sallah a masallaci sannan wani ya zo ya sake ɗaukan microphone bayan lokacin sallah ya kira sallah? Wato muna da ba mu da tsari ne, mutane ba sa son su yi biyayya. Wani kawai ya ce ba sun yi sallar su ba, to bari mu ma sai mun kira tamu. Kaga wani abu ne kamar na ramuwar gayya. To a cikin sallah kuma ban ga dalilin da za a ce ramuwar gayya ba ne, saboda ni kana ba ni kake yi ma sallah, ni ma ba kai nake yi ba. Abin da nake yi maka ne ko kai kake mun shine a nan ne zaka mun ramuwar gayya ko ka ce misali yanzu Ba ya ɗinka riga ba, to bari ni ma sai na ɗinka. Wannan wani abu ne daban. Amma a sallah ba sun yi sallar su ba, bari mu ma sai mun kira ta mu. Wato wannan kuma wani abu ne daban wanda mutane suke kawowa na ruɗu a cikin al'umma, wanda ba haka ya kamata ya zama ba. Abin da ya kamata ya zamanto shine duk wani masallaci da ka sani ya kamata yana da liman.
Da aka ji yayin da malam ke bayani akan tambayar nan, karamakallahu kana cikin jawabi.
To kamar yadda na ambata cewa bari mu ma sai mun yi ta musalla, wannan zai kawo ruɗu a cikin al'umma. Kamar yadda na ambata cewa sallar da ake haɗawa saboda ruwa ga abin da aka ce a yi. So sannan a ce mutane sun yi sallah kuma lokacin sallah ma ya wuce, wani kuma ya zo ya kira, to ina jin wannan ya saba matsari. Ne ba mu san kuma menene yasa yake wannan abin din ba. Amma dai a masallaci shi yasa ma wasu fuqaha suke kallo idan liman ratibi ya riga ya ja sallah to shikenan an gama wannan sallar. Amma ba za a hana cewa wasu idan sun zo su tada sallar su saboda sun makara su yi jam'i su ko matafiya ne ko na abu mai kama da haka, wala Allah. Amma dai su kira sallah bayan kuma wala Allah watakila mai yin wannan ko yana sanya ɗauko wancan hadisin da yake magana cewa idan ko a daji ne mutum zai sallah ya kira sallah. To wannan kuma ai zai kawo ruɗu a tsakanin al'umma ɗin, tunda masallaci na gari ne na al'umma sun yi sallah kuma sun fita sun tafi, sannan ka zo ka sake kwantsama kiran sallah, to za a yi tambaya. Wannan kenan. Abu na biyu da ya magana shi ne cewa liman ya yi ruku'u sannan ga wani ya shigo. To abin da ake so shi ne hanya ce guda ɗaya. Na farko, lokacin da mai shigowa ya shigo yana son ya yi joni da liman, akwai kabbarar harama da bai yi ba, akwai kuma kabbara ta tafiya ruku'u. Ai biyu ne. Kabbarar harama ana tsaye cir za ka yi ta, saboda ita rukuni ce, farilla ne, kuma tsayuwa ma don yin ta farilla ne.
Domin ta ma farilla ne ƙwarai da gaske.
Saboda haka kar ka haɗiye farille guda biyu a wannan lokacin. Sai ka tsaya ka ɗaga hannu ka yi kabbarar harama, liman duka yana cikin ruku'unsa, sannan kuma sai ka yi kabbara ta sunkuyawar ruku'u, wanda liman sai da ya yi kabbarar harama ya karatu. To kai ma sai ka yi wannan tsayuwar ka yi karatu, a ba ka yi kabbarar harama ba karatu, sannan sai ka sake yin kabbara kuma ta ruku'u.
Sannan ka sake yin ta ruku.
Amma wanda ya yi ɗaya to ya bar, idan ya yi kabbarar harama bai yi ta tafiya ruku'i ba, to ya bar sunna. Dan dukan wata kabbara a cikin sallah wacce ba ta harama ba sunna ce, saboda haka ya bar sunna. Wannan sunnar da ya bari ba ta jawo masa kabli ko ba'adi, amma dai ya bar sunna. Kuma abin da ake so shine ka yi sallar cikakkiya, wannan shine abin da ya kamata. Saboda kada ka zo ka yi kabbarar harama a sunkuye, a ita a tsaye ake yin ta, kuma ka tafi cikin sujjada ka manta ɗaya kabbarar, to sai a kasa gane kabbarar harama kai ko ta ruku'u.
Ko ta ruku.
Na'am.
Allah saka da alkhairi. Akwai tambaya a ƙasa wanda take cewa mace ce wanda take fama da ciwon sanyi wanda yake haifar da wani abu yana fita mata idan tana cikin sallah ta ɗan ji wannan, za ta yanke sallar ne ta sake tsarki ta yi alwala ta yi sallah ko kuma?
Shawarar da musulunci yake bata, duk matar da ta samu irin wannan larurar kowane lokaci ruwa yana iya fito mata, to abin da aka ɗora mata kamar mai tasalsulin fitsari ne, wanda shi ma ko da yaushe yana iya zuba. So abin da aka ce idan yayi alwala sai ya kunzugu, idan ta yi alwala sai ta yi kunzugu, ta yi sallah, amma tana sallamewa wannan alwalar kuma ta tafi saboda larura ce, sannan kuma sai a nemi magani.
Na.
Allah ya kawo sauƙi.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakar ya fata ne da gare ka.
Muna godiya, mu je a gurguje ba mu da lokaci.
Da kuma sai ma yana maka fata.
Muna godiya.
Yawwa, to kana magana da Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon ara kuma kafta da Mako Rangol.
Na'am.
Yawa malam ɗazu na fara magana sai kafe.
Eh, ba mu da lokaci yanzu ma yana gaya ma ka yi sauri a gurguje ka faɗi tambayar ka saboda.
Gurguje da Allah malam, ina so ka ɗan yi nasiha kan mutane kamar misalin iyayenmu na karkara wanda ba sa raba gado a kan da wuri, sai yawanci ma sun mutu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma magana kamar irin in aka yi sallah haka malam, kuma ina so ka ja hankalin mutane sai ga suna surutu a cikin masallaci ko kuma suka cire wayoyi suna ta hawa kamar ta zuwa ka. Sai suka ja hankalin mutane a kan tsoron Allah daina irin wannan al'amura. Allah ta ce su lafiya.
Amin ya Allah.
Shi gado yana da wasu sharuɗa, idan ya cika sharuɗansa sai a raba. Shine idan an samu mutuwar wanda za a gada, ta hakikatan mutuwar an same ta, sannan kuma an samu abin da za a gada, an gane, sannan kuma a samu magada, sannan a samu wani abun da ba zai hana cin gadon ba, baya babu shi a ciki, shi ganin sai a raba gado. Ba shi da wani lokaci da aka ce takamamme gashi nan bayan mutuwar mamaci za a raba gado lokaci kaza, amma dai saboda kada haƙoƙi su tozarta to akwai buƙatar a raba. Wannan shi ne. Sai dai idan ittifaki su magadan suka yi, saboda su watakila ko balagaggu ne kowa da hankalin shi yana ganin ba wata damuwa ba ne, wannan abin sun bar shi sun sarayar da shi sun yi wa mai mamacin waƙafi, to wannan kuma to wannan shi ne. Sannan sai batun da ya yi na batun wai cewa a ja hankalin wasu mutane a masallaci suna surutu.
Surutu a masallaci.
To shi ma wannan annabi ya rawaito wata magana cewa ya ce ƙarshen duniya za a samu mutane suna ɗaga sauti a masallaci, kuma sautin nan na duniya ne ba na lahira ba ne. Domin sautin daga alkur'ani wannan na lahira ne. Amma za a samu wasu mutane a ƙarshen duniya, in duniya ta yi kusan tashi, za su rinka ɗaga sauti a masallaci.
Akwai su.
To kuma kaga yanzu kamar kila an fara samun su kenan. To kuma in annabi ya faɗi wannan abun din yana nuna cewa ko dai abun yana da wata alaƙa da ke ƙasar zuciya da rashin girmama Allah, da rashin sanin girman ibadar da ake, da rashin sanin gidan wa kake. Domin masallaci ɗakin Allah ne, ya riga da ya kira shi da haka. To bana jin zaka je ɗakin gwamna ka rinka tayar masa da hankali irin wannan. Haka kawai ka shigo, kai ba ma ɗakin gwamna ba, ka shiga ofishin gwamna kuma ka rinka waya da Facebook kana chatting da wani, bana jin za ka yi wannan.
Zai yiwu.
To ta yaya Allah bai fi cancantar a girmama shi ba sama da gwamna? Ko dan gwamna yana ba da kuɗi ko kuma dan ana son kayansa? Gwamna shi ma ba da wata mallaka, Allah ne yake da mallaka. In ka bi Allah sai ya mallaka maka abin da ya fi na gwamna. Haka ne ko ba haka ba?
Gwamnan ma Allah kam zai mallakar ma gwamnan kansa.
Yawa, gwamnan kansa ma Allah zai mallakar maka. To irin wannan zamani da ake ciki, zamani ne ga shi nan dai ga yadda ake. Wato akwai abubuwa dai na kurakurai wanda ake aikata su. Amma dai ɗan adam in dai zai kalli girman Allah, to ba zai yi irin waɗannan abubuwa a masallaci ba. Maganar Facebook, maganar chatting, maganar TikTok, maganar wane ne duk a cikin masallaci ba za a yi wannan ba.
Na'am.
Saboda Ubangiji ya ce wa man yu'azzim sha'airallah, wanda duk ya girmama gurin bautar Allah, wannan min taqwal qulub, yana nuna zuciyarsa tana tsoron Allah ne. Mai tsoron Allah ba zai iya chatting a masallaci ba, ba zai iya Facebook a masallaci ba, ba zai iya yin waɗannan abubuwan ba. Wanda bai tsoron Allah, bai ganin girman Allah, shine zai iya yi. Don kuma shi ma wanda bai jin girman Allah din, idan yayi a masallaci, to in ka kai shi ofishin gwamna ko ba zai yi ba. Ya nuna maka Allah, wato gwamna ya fi Allah abin nan kenan.
An raina Allah.
An raina Ubangiji ne a cikin sha'ani. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su girmama wuraren ibadarsu. Wannan shine abin da za mu faɗi.
To Allah saka da alkhairi ya karama Allah, da kuma wannan tambaya za mu dakata a cikin shirin baki ɗayansa na wannan makon. Dan dukan a madadin kowa da kowa, musamman malam ɗin da kuka ji mun tattauna da shi tsawon sa'a guda, karama Allah, Allah saka da alkhairi.
Amin malam.
Sai kuma Hafsat Idris Kwami da ta sadan da ku, Abubakar Yahaya sunana, nake fatan za mu tare da ku a sabon shirinmu na wani makon. Assalamu alaikum warahmatullahi.